Ya wuce zango na biyu, yana zango na uku. Amma saboda ba na son na ji kunyan duniya, na ce ma likita ya yi kawai. Malam, wannan abin shine nake tsoro. Shin idan na tsaya a gurin mahalicci na, me zan ce masa?
Lallai kin aikata abin da kika ga dama, kuma kin aikata babban sabo. Domin Allah ya ce kar ka yadda ka kashe mun bawa. Kuma kin faɗa kin ce ya wuce zango na ɗaya, ma'ana ya wuce ɗigon mani, ya wuce zango na biyu, ya wuce gudan jini, ya kai ga zango na uku, ya to ya zama tsoka, har ta kai ya fara motsi kenan. Dan hadisi ya tabbatar da inna ahadakum la yajma'u halquhu fi batn ummi. Haka dai hadisin ya kawo abubuwa. To tun yana ɗigon mani koma tsoka koma gudan jini, haka abin ya tau. To yanzu ya fara motsi, kuma dan gudun kada wani ya ji, ba tare da cewa kin san Allah yana ji yana ganin ki kuma, amma tare ki ji kunyar Allah da ki ji kunyar mutane. To gaskiya ne, Nasi ya tabbatar da wanda aka kashe cikin da ya yi ƙarfin da ya kai ga motsi ko abu, an kashe shi, mutum aka kashe. Kuma za a je cikwalar zai kama wuyan ko hannun ko rigar ko wuyan mutumin da ya kashe shi ranar gobe kiyama, cewa ka kashe ni, ne maka. Ya zo daidai da jahiliya da ake cewa wa izal ma'udatu sulat. To ko shakka babu an aikata gundume man zunubi, sai dai Allah Rahman ne, Allah Rahim ne, kuma Ghafur ne. Duk irin zunubin da kika aikata ko wani ma ya aikata, to Allah zai gafarta in an roƙi gafararsa. Da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo cewa duk irin zunubin da ka aikata, ce Allah yake cewa da za ka aikata zunubi tun daga kan ƙasa ya dogare da sama, ka kuma zo ka roƙi gafarar Ubangiji, Allah zai zo ma da cikin abin da yake tsakanin sama da ƙasa na gafara, zai ma'ana za a gafarta maka. Kuma Allah ta'ala a cikin wani hadisi kudusi yana faɗa wa manzansa sallallahu alaihi wasallama yake cewa innakum takhta'una bil-laili wan-nahar wa ana ghafiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Muna aikata kurakurai dare da rana, ma'ana muna yin ɗaukan zunubai dare da rana, ba yadda mutum zai kauce kuskure ko zunubi. Sai Allah ya ce amma wa ana aghfiru dhunuba jami'an, ina gafarta zunubi baki ɗaya, fastaghfiruni, ku nemi gafara ta zan muku gafara. To wannan Allah haka ya faɗa, don haka duk yawan zunubinki, matsawar ba shirka kika yi da Allah ba, ma'ana ki aje wani Allah ki ce shine Allah, ko kuma haƙƙin da kika ɗauka na wani ne ba na Allah ba ne, haƙƙin wani ne, to shine za ki sha fama ki ta abin nan, Allah baya yafa haƙƙin wani, kuma Ubangiji ta'ala baya gafartawa wanda ya yi shirka da shi. Uban da wannan babu wani nau'in zunubi da ba a ce an yi shi ba kuma Allah ya mai aikata shi gafara. To da aka koma ki tuba ga Allah, tana yiwa Allah cikin rahamarsa ya miki gafara. Sannan in har kika tuba ga Allah, tsaya ake ai tuba na gaske, da niyyar ba za a sake yin wannan zunubin ba, da niyyar an yi nadamar wannan abu, kuma an damu mutuƙa, kuma ba za a ƙara ba, an ƙudiri niyyar har rayuwa ta fita ba za a ƙara ba. To shine tuban da ake da buƙata.
Babu nima da nake miki maganar nan ban wuce abin ya same ni ba. Haka babu wani zango da mutum zai kai da za a ce Allah ba zai gafarta masa ba. Wannan shine abin da zan iya cewa. Kawai ki ji tsoron Allah kai tsaye, ki bi Allah kai tsaye, ki masa da'a da biyayya, kuma ki nemi gafararsa. Ba a wasa da biyayya ga Allah. Yawwa. An gane?
Ban da wani abin da zan iya yi. Ƙawata, na bawa Allah komai. Duk yanda Allah ya da ni daidai ne.
Yanzu ƙawata, babu wata dabara da ya kamata, babu wata hanya da ya kamata a bi.
Allah sarki. Ni da 'yan awanni suka rage mun a duniyan baki ɗaya, me zan iya yi? Wallahi na bawa Allah komai. Duk yanda Allah ya da ni daidai ne.
Ba na so na rasa ki, ke kaɗai ce ƙawata. Yanzu ba wata dabara, babu wata mafita sai wannan kaɗai. Gaskiya ba zan bari in rasa ki ba a matsayinki na ƙawata.
Ki haƙuri. Kowa da tsarin rayuwarsa, haka Allah ya tsara mun tawa.
Gaskiya ba zan iya jura ba. Ba zan iya jurewa ba. Da da yanda zan yi, da na bi duk hanyar da ya kamata a ce na bi. Ba zan iya jure rashin ganin ki ba ƙawata. Da na yanda ne na ceci rayuwarki.
Ana wa mutuwa dabara?
A'a. Gaskiya ba na so ki mutu. Ba na so ki mutu. Sanin kanki ne cewa ke kaɗai ce ƙawata. Ba na so a ce ki mutu. Gaskiya akwai abin.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Tun da mijina ya rasu, ‘yan uwansa ba mai taimaka min. ‘Yan uwana ba su da ƙarfi. Haka nake rayuwa cikin ƙunci. Wannan ta sa dole na tashi. Na je na nemi abun yi. Aiki nake a wani gida. Mai gidan nan ya ƙwallafa ransa a kaina. Sai ya yi lalata da ni. Malam, dole na bar aikin nan. Na dawo gida na zauna. Malam, ‘yata duk irin tarbiyyar da na bata, yau na samu matsala da ita. Malam, ta zama mazinaciya. Ta ci da ni da kuɗin zina. Ta shayar da ni. Malam, ta tufatar da ni. Ga shi gobe za ta mutu. Ga ciki a jikinta. Malam, yaya zan yi?
To, farko dai ya zama wajibi in fito miki ƙarara in gaya miki abin da na fahimta. Idan duk ba kowa a danginki sun ƙare, ba kowa a dangin mijinki sun ƙare, ba ki da ubangiji ne? Da rayuwar danginki da rayuwar mijinki da dangin mijin naki gaba ɗaya tana hannun wa? To cewa ya da ke ba zai taimake ki ba? Ɗaya kenan. Na biyu kuma, shi wancan mai gidan da yake ya ja ki yi masa aiki a gida kuma ya nemi fasadi, kika ce kaza, kika ai fuska kika gani. Ya ɗauke ki ma'aikaciyar gida, to don dalili zai dinga ganin ki? In kuma zai ganki, wace irin sifa ce a jikinki? Shin zai ganki ne irin kwalliyar da matansa suke haka kike yi? Ko ku a'a, kawai ɗaukan kanki kike a gidan wani kike aiki, ki zage kawai, ki cire kayan ki kawai da gaske sai kayan aiki, ki dinga aiki yana girma kina kallon sa. Wannan kawai wani abu ne na ba a ba da goron gayyatar fitina shaidani. Abu na gaba, Kin ce yarki ta zama mazinaciya. Zancen nan ba haka yake ba. Kin mai da yarki ta zama mazinaciya shine magana ta gaskiya. Sai ki gaya min a kasuwannin garin nan kaf a wace kasuwar rumfar yarki take? Ki ce babu. Amma ta fita ta dawo, ta fita ta dawo, ta dawo da wasu abubuwa, ta kawo abinci, ta canja riga, ta yi waye, ta yi miki riga ma har kina cewa kin ta tufatar da ke, ta yi waye, ta yi waye. Ki gaya min a ina take neman kuɗin da take irin wannan? Ko ta gaya miki an ɗauke ta aikin gwamnati ko an ɗauke ta aiki a wani kamfani? Bayan Allah, renon ya mace ba ƙaramin abu ba ne. Renon ya mace ba ƙaramin abu ba ne. Yinsa ake tuƙuru har sai ka rene ta ta zama cikakkiyar mutum, ka ɗora ta akan gwadaban aure, sannan ka gama aiki da ita. Man ala jariyata ne hatta balagata aka ce. Wanda duk ya reni 'ya'ya mata guda biyu har suka girma suka shiga aka yi aurar da su, to wannan mutumin ana yi masa kyakkyawan zato. Ke ƙwaya ɗaya ce amma hakin ba ta lasisin ta je ko ina. To kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Maganar yadda za a yi kuma za a je gashi tana da juna biyu tana waye ya za a yi. Duka wannan ki tattara su guri guda ki ajiye gefe guda. Allah shine mai gudanar da komai ba mu ba. Kin fahimta? Allah shine mai gudanar da komai ba mu ba ne. Saboda haka wannan duk ta'asar da aka yi, ki kika jawo ta, kika wulakantar da kanki, kika wulakantar da yake. Kuma yanzu kin dawo. Ya kamata inda tunani a ce ko ɗan manja da ɗan kananzir kina sayarwa, ko kayan miyan nan, ko menene ɗan ƴan ƙanana ƙananan ɗan abubuwa kina sayarwa, ki shigo da su gidan, ana zuwa gida a siya don kare mutuncin kanki. Kuma waye ya ce da ke mace dan ba ta da miji ta rayu a gida ita kaɗai daga ita sai yarta? Waye ya ba da wannan damar? Ba inda addinin musulunci aje mace tun kurkur ita kaɗai, babu. Ce aka yi ka kula da ita kai ubanta. Idan ta girma ta zama baliga ta isa ta kai ɗaruƙatar rajuli, to shikenan sai a mata aure, mijinta ya kula da ita. Idan ta tsufa ‘ya'yanta su kula da ita. Ba inda addinin musulunci ya ajiye mace tun kurkur ta kula da kanta, ko wata mace ta kula da wata, ko wata mutum, babu. To ke mijinki ya mutu, danginki kin ce ba su da ƙarfi, amma suna iya riƙe kansu. Oh Allah, yanzu ki je komai ki roƙi Allah ta'ala ya baki mafita akan abin da za ake ciki. Idan Allah ya kai mu gobe ko jibi ki dawo, sai kuma mu roƙi Allah ya mana gafara, amma duk girman zunubi Allah yana yafe shi. Ki sake tunani.
Na gode malam.
Yana daga cikin musibar da take damu mace, iyayenta ko mijinta ya mutu ya batta za su kula ta, ko ya mace ba ta da uba ya mutu, ba ta da ƙarfi saboda talauci da zamani, amma dangi da maƙota ba su ba ta gudunmawa. Wallahi duk wannan laifinmu ne mu iyaye. Ina maƙotan mijin nata? Wani irin zama suka yi da mijin nata? Yaya ba za su taimake ta su ba ta abinci ba har sai ta faɗa cikin wannan bala'i? Yaya ba za a taimake ta ɗan abin da za a? Kuma me ya amfanin rayuwarmu da in mace da sauran shekaru irin wannan yarinya mijinta zai mutu ba za a aure ta ba, a bata haka kawai tana yawo? Ina dalili? Dangi ya kuke kin yadda ku riƙe ƴaƴanku, ƴaƴan ɗan uwanku in ya mutu? To lallai kai ko ni Shiga cikin taitayin mu. Idan fa ba mu gyara ba, ba wanda zai gyara mana bayan mu. Ka san sai ka mutu? Ni ma ina da yaƙinin da zan mutu. To ƴarka ko ƴata wa zai kula da ita? Wa zai ba ta tarbiyya? Ba ka zaton barinta a hannun irin waɗannan mata masu sakaci haka za ta sami ƴarka? Ba ka zaton ita kanta matar taka za ta iya zama a irin yadda aka samu wannan ƴar? Wallahi mu kula. Ya mace ta fi ƙarfin wasa. Ya mace ta fi ƙarfin wasa. Tana buƙatar kwalliya, tana buƙatar abinci, tana buƙatar man shafawa, tana buƙatar hodar da za ta shafa, tana buƙatar duk wani abu da zai kyautata halin rayuwarta. Abin da takaici, ɗan abin da zai in al'ada ta same ta ma za ta kare jikinta ko tsaftar jikinta ma sai ta rasa wata lokaci. Duk fa laifinmu ne. Yaya Allah zai ƙyale mu zauna lafiya da irin wannan? To mu gyara.
Dan Allah, wannan wasiƙar ki tabbata kin je kin kai wa malam, ki ce mishi bana da lafiya. Kina ji? Ki kai wa malam ki ce mishi bana da lafiya.
To,
Ba sai kin buɗa ba, ki kai mishi.
malam kuma?
Shi fa malam ɗin kuma ki tsaya idan ya karanta zai baki kuɗi ki kawo mu.
To, shikenan, zan kai mishi.
To yi maza ki je ki da Allah, kar ki daɗe. Kin ga dai bana jin daɗi, zazzaɓi ke damuna.
To, shikenan.
To maza. Kika dawo da wurin nan ba ƙaramin daɗi na ji ba, gara da kika dawo da wuri.
An gaya miki, ya ce gashi in kawo miki. Ina ba shi takardar in gaya miki. Jikinsa yana ɓari ya ɗauko ya bani ya ce in kawo miki.
To an gaya miki ni ɗin ta wasa ce? Haba. Tab. Ai gaskiya ni ɗin ba ta wasa ba ne. Ke ma ga 1000 ki hau mota ki je ki.
To, shikenan, na gode.
To sai an jima fa, na gode ko. To ki gaida gida. Yanzu wannan dabge zan je in sha ba wata.
Yanzu ya zan yi? Gashi wata ya zagayo. Ban ga al'adata ba. Kuma na tabbatar da abin da ke tattare da ni na ɗan ladi ne. Shin yanzu idan na mutu a cikin wannan halin wani abu zan ce wa Ubangiji na? Me zan ce masa? Gashi gobe zan mutu malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Ka ji dai halin da muke ciki.
A gaskiya babu abin da ya rage muku koyi a cikin wa'annan awan
Tsanani kwai sauƙi,
illa ku ɗauki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne kawai abin da
rikici kuma farko na sitatarwa.
ni zan koma sai anjima.
Na gode, malam.
Ta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Sabo, ina cikin fitina da tashin hankali. Ina cikin matsala gagaruma. Sabo, na aikata abubuwa marasa kyau a rayuwata. Sabo, yanzu gashi ƙarshe na yana nema ya zama wani iri. Babu abin da yake damuna irin wannan layar da aka neme ta aka rasa a jikina. Kuma babban tashin hankalin shi wannan bokan, wannan bokan, wannan bokan, Allah tsine masa albarka. Wannan bokan ya muna aiki. Yanzu gashi na tuba, na je a cire min ita. Sabo, bokan nan ya faɗi ya mutu, babu wani wanda zai iya cire mini wannan laya daga jikina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga abin da muke gaya maka kenan. Abin da muke gaya maka kenan tun farko ka ƙi ji. Kai kunnen uwar shegu da mu. Yanzu gashi me amfanin wannan rayuwar? Ba yanzun ake ji ba, ƙarshen. Me ƙarshen ka?
To, Sabo, Sabo, Allah ya sani. Allah ya sani a baya kun iya bakin ƙoƙarinku. Amma ba na jin abin da kuke faɗa. Ita kuma shari'a, Allah ya taimake ni, shari'a ta zo mini. Wallahi tallahi duk abin da na yi, duk abin da na yi wanda yake ba daidai ba, ba na fatan in mutu ina ci gaba da yinsa. Sabo, ni babban burina, babban fatana, Allah ya karɓi wannan tuban nawa. Allah ya karɓi wannan tuban nawa. Allah ya sa dukkanin wani abu da na aikata mara kyau. Sabo, ina roƙon Allah, Allah ya yafe mana, ya yafe dukkanin musulmi. Ayyo Allah na, alfarmar sayyidina Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama. Wallahi tallahi Sabo, na yi tuba, tuba na haƙiƙa. Wallahi ba zan ƙara koma abin da nake yi ba. Wayyo Allah na.
To, ba zan ƙi taka ba. Tunda ka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki kayi tawassuli da shi.
Sallallahu alaihi wasallama.
Allah zai iya yafe ma dukkanin kurakuranka. Amma fa ka sani wannan laya har yanzu tana jikinka. To amma ka je asibiti?
Na je asibiti. Ai da aka ce bokon ya mutu, na je asibiti, likita duk sun dudduba. A nan fa aka samun ita, likita duk ya duba, wallahi tallahi duk ya duba, a rasa inda layin nan ta shiga a jikina. Wayyo Allah na.
Ka tabbatar ka nuna masa inda aka sata?
Na tabbatar, kaga nan wallahi wallahi Sabo, a nan aka samun ita, amma gaba ɗaya ni ko alamar ta ma bana ji. Sabo, ku tani da addu'a, Sabo. Ku tani da addu'a, kawai ku tani da addu'a. Ku tani da addu'a, Allah ya yafe mini. Wayyo Allah na. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, wai menene ke damun Ladi? Kwana biyu ta canza gaba ɗaya kamar ba ita ba, lissafi na gaba ɗaya ya kwance, wai me ke faruwa da ita? Tana min wani magana gaba ɗaya na kasa gane kan maganar. Kuma gashi ta canza min, ban san me ke faruwa ba.
Wannan dogon labari ne akan abin da yake damun Ladi. Kuma zancen ya fi ƙarfin kunnenki.
Ya fi ƙarfin jin kunne na, mama.
Tabbas ya fi ƙarfin jinki. Ki bar zancen nan, ki je gida. Na gode da kula da kika nuna wa Ladidi. Allah ya saka miki da alkhairi.
Assalamu alaikum, saƙon gaisuwa na musamman daga kamfaninmu na DN Media zuwa ga abokan hulɗarmu da ke zagaye a faɗin Afirka. Ina muku albishirin cewa kamfaninmu na DN Media ya inganta ayyukan shi don neman bunƙasa kasuwancin ƙasa da ƙasa da haɓaka tattalin arzikinku. 'Yan kasuwa, kamfanoni ko kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu da kansu. Ku zo mu haɗa hannayenmu domin ci gabanmu da kuma yankunanmu. Don mu gudu tare mu tsira tare. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta wannan lambobin kamar haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata.
Malam.
Dakata. Na san abin da zaki gaya min. Kina so ki gaya min cewar wani mutum kin yi mafarki da shi ya zo ya burma miki wuka a ciki. Ba haka ba ne?
Haka ne, amma ta ya aka yi ka sani?
Na san wannan abin ne. Ubangiji na mahalicci na shi sanar da ni shi a cikin mafarki na. Domin daman al'ada ta ce, duk lokacin da zan kwanta bacci sai na yi addu'a ta Ubangiji Allah ya kare ni, ya kare ni da ni da zuri'ata, kar mu ga wani mummunan wani abu a wannan daren. Sai Allah Ubangiji ya nuna mu. Sannan ki saka a ranki wannan mafarkin da nake baki labari wanda ke kika yi, wanda Allah Ubangiji ya nuna mu, zai tabbata a kanki. Dolen ki ne ki tsaya ki yi la'akari, ki yi izina da wannan abin da zai faru a kanki. Ki janye irin abin da kike yi wa iyayenki, ko kuma kai tsaye in ce miki ki janye abin da kike aikata. Domin ni ubanki ni ne ba ki ganin mutunci na, ni ne ba ki gani da gashi, kike gaya min magana kowace iri, kike min wulakanci kowane iri, a gaban kowaye, a gaban kowace ce, ba kya jin ɗar a cikin zuciyarki na cewa ni ubanki ne. Wannan ya zame miki izina.
Kamar ya baba? Ta ya mafarki zai zamo gaskiya? Mafarki ai ba zai taɓa zama gaskiya ba baba. Dan da mafarki zai zama gaskiya, da mutane da yawa sun yi arziki, wasu kuma da sun mutu. Haka mafarki ba gaskiya ba ne, ina ga wannan abin kawai mafarki ne, ba gaskiya ba ne, ba zai faru ba.
Abin da isa baki fahimci abin da na faɗa ba ko baki gasgata shi ba, saboda ke jahila ce, baki san karatu ba, baki san abin da karatu yake magana a kansa ba. Mafarki, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yayi magana akan mafarki. Ya gaya mana menene ar-ru'yatu salihatu, ya gaya mana menene mafarki wacce take ta shaidani, ya gaya mana abin da za mu yi idan mun yi mafarki irin na shaidan, ya gaya mana irin kalmomin da za mu yi, ya kuma ja mana kunne idan mun ga wannan abin a cikin mafarki kada mu kissanta wanda aka yi da shi, domin wanda aka yi da shi in dai an gaya masa wannan abin to sai ya same shi. Shine abin da na dogara da shi. Na gaya miki abin da na faɗa sai ya same ki, amma abin da zai sa abin da na gaya miki ba zai same ki ba, wallahi sai kin koma fadar Ubangiji da tuba da kuka da tuba saboda abin da kike aikata wa mahaifinki. Ni mahaifinki turba ce taki wacce zaki taka ki shiga cikin aljannaki. In har Ubangiji ya fushi da ke yawa yake akan wannan abin da ya faru, wallahi baki da sular tafiya lahira sai abin da ke gani a wannan mafarkin shine sularki a banza za a kashe.
Shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. Komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata kanwar maki. Rikici kuma farko na sitatar baki.
Na tabbatar za ka yi mamakin abin da saka ganin na zo wajenka. To abin da ya Kano wajenka shine zuwa ne ka gaya mu in ji daga bakinka. Shin wani dalili ne ka dogara da shi wanda isa haka yunkurin za ka kashe yata?
A malam, dama babban dalilin da ya sa shi ne na ga kullum kana cikin baƙin ciki, kana cikin damuwa. Na ga cewar wannan yarinyar za ta kai ka ga halaka. Ni kuma sai na ga cewar amfanin da kake mana a cikin al'umma ya fi amfanin da take mana. Shi yasa na ga kawai gwara in kashe ta.
Ka kuskure. Dalili na farko, tunda Ubangiji na ya halicce ni, ya rubuta min dukkanin irin ƙaddarar da za ta same ni, ni da kaina ko wata halitta, babu wanda yake da ikon ya ɗauke baƙi ɗaya da Allah Ubangiji ya rubuta akan cewa zai same ni. Na amince da wannan. Na ɗauke musiba da tashin hankali da jarraba irin wacce ‘yata take mu, ba don komai ba, saboda Ubangiji yana iya jarrabar bawansa da dukkanin irin nau'in abin da ya ga dama ya jarrabe shi da shi. Wani idan an tashi jarrabarsa da matarsa da yake aure za a jarrabe shi. Wani in an tashi jarrabarsa da uwar da ta haife shi za a jarrabe shi. Wani in an tashi jarrabarsa da abokinsa ko maƙocinsa za a jarrabe shi. To ni irin tawa jarraba kenan. Shi yasa na haƙura. Na kuma tabbata har ga Allah tun da na jure wa masifar Ubangiji ba zan rasa lada ba. Hasali ma dai idan Allah ya tabbatar da ni akan haka, aljanna ce makomata. Sannan kuskuren ka na biyu, idan ka kashe ‘yata saboda waccan manufar ta cewa amfani na a wajen mutane ya fi amfaninta, to haƙƙin kisa ba abin da ka karanta, wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya tamkar ya kashe ran duniya ne ga baki ɗaya. Wannan zunubin ina za ka kai shi? Ina roƙonka da ka yi ƙoƙari ka janye wannan manufa taka. Idan ka zuba sarauta Allah ido, za ka ga yadda Allah zai yi mu.
Malam, a yi haƙuri.
A komai wallahi. A komai. Bari in koma.
Ya na gan ku a tsaye da kai da malam kun yi jingun-jingun.
Ina lokacin da na gaya maka cewar akwai shirye-shiryen da nake akan matsiya ce yarinyar nan.
Yar gidan malam kenan.
Ƙwarai kuwa. To a lokacin ina shirin kashe matsiya ce yarinyar nan ne a gidan malam.
Gidan malam.
Ƙwarai kuwa. To na yi yunƙurin aikata hakan, amma ban samu nasara ba.
Na sha gaya maka, malam fa na daban ne a cikin al'umma.
Ƙwarai kuwa.
Kai, ni ina ji a cikin raina, malam waliyin Allah ne. Don haka, duk sanda ka nufi malam da alkhairi, to Allah sai ya sanar da shi. Haka kuma in ka nufe shi da sharri, haka abin zai kasance. Don haka ya kamata ka gane haka, Habibu. Don haka idan ka nufe shi da alkhairi, wallahi ka ji na rantse a sanar da shi. Haka kazalika idan ka nufi malam da sharri, abin da zai faru kenan.
Karima.
Umma.
Ina jin ki.
Umma.
Na'am, Karima.
Kashen mijinki na kawo miki. Ya takura min Umma, ya takura min, na ce miki ki mai kashe, ki mai kashe, ya fita a harkata, ya fita a harkata. Kin ki ki mai kashen nan, ya takura min, ya saka min ido Umma haba. In tattara kayana zan yi in bar miki gidan tunda kin zaɓi mijinki a kaina.
Ki je gidan uban wa? Wai shi malam me yasa ya cika taurin kunne ne? Na rantse da Allah kullun ka shedi nake mishi, ka fita hanyar Karima, ka daina shiga sabgar Karima. Amma malam baya ji.
Bai ji ba.
To zan ƙara ja masa kunne, amma Karima in kika tafi ana asiri na ato. Yaushe za a yi wannan aika aika ba da ni ba? In Allah ya yarda malam ya zo gidan nan yau zai haɗu da ni. Zan gaya masa idan ya ƙara shiga sabgarki sai ransa ya ɓaci.
Allah Umma.
A gaban ki yau za a yi komai.
Allah Umma.
Ai ba inda zaki, yaushe zan bari ki tafi? Asiri na itonu. Ke kadai fa nake da ita wacce zan gani in ji sanyi a cikin gidan nan. Kuma in kika tafi ni ina na sa gaba saboda Allah.
Ni dama na san zaki ɗauka min mataki Umma.
Malam zai zo ya same ni a gidan nan yau ko ni ko shi. Ko ya fita daga sabgarki ko kuma ransa ya ɓaci.
Kai Umma, har kin sa na ji daɗi. Shi yasa nake son ki, Umma.
To, Allah ku a karki da ku. Kwantar da hankalinki, malam ba zai ƙara shiga kwaraminki ba.
To Umma, na gode.
A'a, haba Karima, ka ake? Zan bar ki ki tafi, ina za ki wa nake da shi? Ke kadai ba nake da ita.
Mafi akasarin samarin wannan zamanin ba sa soyayya ta gaskiya.
Sonsa ya shiga cikin raina da ba zan iya ƙetare wa umarninsa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Husna, ya kamata in fito miki mutum sak. In gaya miki abin da kika kasa ganewa. Na faɗa, na kuma na faɗa, na ajiye ki, na gaya miki, na zub da hawaye. Ya fi sau a ƙirga kin kasa gane inda na dosa. Wannan yaron ba son ki yake yi ba. Wallahi yaudarar ki yake yi, kin kasa gane yana yaudarar ki. Ni da shi na kira shi mun zauna ba ɗaya ba ba biyu ba, na masa magana a kanki. Ya ce shi ba auren ki zai yi ba. Tun da ya faɗi haka ki haƙura, ki kawo wani mijin ki aura. A wuce wajen ya fi sauƙi. Na tura ki gurin ƙawata saboda irin wannan matsalolin da kika fara kawo min shi ya faru da ita har aka je aka ɗauko da na sani a rayuwarta, muka zo muka shiga tashin hankali. Shi ke so ki ɗauko min ki sani a damuwa? Na faɗa na kuma ya kike so in yi da raina? Dan Allah, dan Annabi Husna, na roƙe ki. Ki bi abin da nake gaya miki, wallahi za ki gama da duniya lafiya. Uwa fa aka ce, kin san girmanta. Ki fita harkan yaron nan, ki nemi wani mijinki aura, ni ma in samu natsuwa. So kike sai kin sa min hawan jini sannan hankalinki zai kwanta.
Ai ko Umma sai dai in yi da na sani don gaskiya ni ina son sa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai ki da na sani. Watan gara ki faranta masa da ni ki bakanta min shine burinki da farin cikinki. Wasu na so kike ki kashe ni? Allah ka gani na faɗa, na kuma na faɗa, Allah ka kawo min ɗauki. In wani abu yaron na ya miki, Ubangiji Allah, Allah ka mun maganin wannan yaro.
Ko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar maki. Rikici kuma farko na sitatar maki. Fahimta fuska ai ko.
Sanewa.
Eh, ni ne nake yin magana. Ni ne nake magana. Yanzu Habiba abin da kika yi daidai kenan. Yanzu Habiba abin da kika yi daidai kenan. Yaushe daga cewa kawai ki je ki gaishe da ƴan uwana, ki gaishe da ƴan uwanki dan ki sadar da zumunci da yake tsakaninmu da su, amma sai ki je kawai ki share gindi ki zauna. To duk abin da kike yi, ko me kike yi, na ga miki ba zan saurari komai a wajen ki ba. Kawai abin da nace, duk abin da kike yi ki bari ki taho, domin akwai gobara tana nan tana huro a cikin gidan nan, kuma babu mai maganin kashi ta in baki ba. Ba na buƙatar yi wani zance na yi.
Lafiya kake tsaye baka je ka kwanta ba malam cikin tsohon daren nan? Kuma na ga ba sallar ma kake ba.
Ba kamata yake tambaye ni lafiya nake ko ba lafiya nake ba. Domin ni ne na san ina jin lafiya a jikina ko nake jin rashin lafiya a cikin jikina.
Haka ne.
Bacci ya ƙaura ya bar idona a cikin wannan gidan. Tun zamanin da kika haifi yarinyar nan, inda zan kwanta In ga rana sir, haka zan tashi daga inda na kwanta in ga dare sir. Ban yi bacci ba saboda tashin hankali, saboda mafarke-mafarken mugaye da nake yi. Wajibinki ne ki amsa min tambayar nan da zan yi miki yanzu, kuma ki tabbatar duk abin da za ki gaya min gaskiya za ki gaya min. A cikin zuciyata ina jin wani motsi, ina jin wani raɗaɗi kan cewa auren nan namu da muka yi ni da ke babu ko shakka akwai datta a cikinsa.
Haba malam, wataƙila dai shaiɗan ne yake maka wasu wasi a cikin zuciyarka.
Da Allah da katakin jiku, Allah ki saurare ni. Ban fi ƙarfin shedan ba, ban ce na fi ƙarfin zuciyata ba, amma jini na ya zama na azkaru, ambatan Allah da ambatan manzon Allah. Karatun Qur'ani a baki na ragu ko ta wani lokaci a cikin ambatan Allah ne. Dan haka shedan ya shiga min kaka gida a cikin zuciyata babu shi. Saboda haka ki gaya min dattin da kika shigo min da shi cikin gidana. Babu yadda za a yi, babu yadda za a yi a ce wannan ya ko wannan ɗa jininka ne ko jininka ce, kai ka haife ta, ta dinga shiryar da irin waɗannan abubuwan a kanka. Wannan ba za ta yi ba, ba jini ba ne wannan. Akwai magana wallahi. Wajibi kuma yanzu sai kin fito fili kin gaya mu.
To na ji malam, yanzu ka yi haƙuri ka je ka kwanta, da safe sai mu tattauna.
Abu ɗaya ne zai sa in je in kwanta, saboda na imanin yanzu maƙota suna jin abin da muke yi da ke. Amma ina je na kwanta ma baccin bai wazi.
To shi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga dukkan alamu malam ya fahimci abin da ake ciki. Kuma dole ne in tsaya hakika masa bayani na tsakani da Allah. Ta. Karima, ba wani abu ne yasa da kira kika zo don kika zauna, gaskiya abin da kike ba kya kyauta ba. A ce mahaifinka ba za ka tauna maganar da za ka gaya mishi ba? Kowace magana ta fito a bakin ki sai ki rinka gaya masa, sai ka ce goyon goro. Haba Karima.
Kawai dai Umma, ke dai wallahi kina goyon bayan baba ne kawai, ke ba kya taɓa ganin laifinsa Umma, ni na fahimci ma wallahi ba so na kike yi ba yanzu.
Kinga, ba wai ina nufin ba na son ki ba ne ko na fi son baba. Mahaifinki dole ne ki tauna maganar da zaki gaya masa. To shi ma baki bar shi ba. Kin ga ko ni ma watakila ba bari na zaki ba. Saboda Allah ba. Shi irin wannan ne baka da tarbiyya a cikin gidan, aka leko aka ga abin da kake a gidanku, in manemi ya zo sai a riga karka aure ta, ba ta ragawa iyayenta, to wa za ta ragawa? Kin gani? Kin ga kin bata rayuwar kin bata record ɗinki a gari.
To wai Umma me nake mai ne? Me nake mai wai Umma? Ke dai kawai kina goyon bayan mijinki ne kawai, ni ba abin da nake mai.
Ke Karima, umarni nake baki ba shawara ba. Na ce ki gyara halinki, ki dinga mana biyayya saboda ba za ki taɓa ganin daidai ba sai kin bi iyaye. Duk wanda yake so ya gama lafiya sai ya bi iyayensa sau da ƙafa. Yawwa, idan kika bi mu sau da ƙafa.
Assalamu alaikum, saƙon gaisuwa na musamman daga kamfaninmu na DN Media zuwa ga abokan hulɗarmu da ke zagaye a faɗin Afirka. Ina muku albishirin cewa kamfaninmu na DN Media ya inganta ayyukan shi don neman bunƙasa kasuwancin ƙasa da ƙasa da haɓaka tattalin arzikinku. 'Yan kasuwa, kamfanoni ko kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu da kansu. Ku zo mu haɗa hannayenmu domin ci gabanmu da kuma yankunanmu, don mu gudu tare mu tsira tare. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta wannan lambobin kamar haka.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da ita?
Dishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.